Manzancin manzanni 312 aka daina magana su da manzancin shi manzan Allah ne. Littafinsa Alƙur'ani sai shafe littattafan da aka saukar daga sama 103, da Ƙur'ani kawai ake amfani. Duk wani tafi Allah ce a kifin ɗinsa gu ɗaya. ‘Yan uwa, wannan tasa Annabi Muhammadu, Allah subhanahu wa ta'ala a ƙanƙanin lokaci ya sa Annabi ya cika duniya, gabar da yamma, kudu da arewa, a cikin shekaru ƙanana. Mun sani cewa Annabi Adam shekara
A nan duniya ina wa'azi, amma da haka ya samu mutum 40,000 da ƙyar, kuma shekarun irin na da ba irin waɗannan shekarun ba. An gane, a zamanin Annabi Adam, in ka ɗauki littafin da ake ce mai Qisasul Anbiya'i a Ra'isul Majalis, babin ƙirƙiro Adam da zamanin Adam. A zamanin Adam daren sa wata 3, yini wata 3, kwana ɗaya wata 6 ne zamanin Adam. Wannan irin wannan shekara 1000 ina wa'azi. Akwai ɗansa Annabi shi su ɗan Adam, ya samu shekara 950 yana gwagwarmaya, ina wa'azi, na manna mutanensa la ilaha illallah, amma da an jima sai su rija su goma kafirai. A littattafan da aka saukar ɗari da guda huɗu a Ƙur'ani, littafi 50 aka saukar da Annabi su ɗan Adam, kuma kowane littafi ya fi Ƙur'ani girma. Sifili mujalladai mujalladai aka rinka saukarwa daga Allah guda 50, amma da haka ya samu mutum 45,000. Akwai Annabi Idris, shekararsa 180 yana wa'azi, an ba shi littafi 30 daga cikin daga ɗari da guda huɗu, ga 30 ga 50, nawa kenan? To annabawa biyu littafi 80 Allah ya ba su, saboda kangare mutanen wannan lokaci. Akwai suhufi Ibrahim guda 20, ga 20 ga 80, haɗe musu. Annaba uku littafi 100 Allah ya ba su. Zabura aka biya Annabi Dawud dan Aisha, ya shekara 190 yana wa'azi, da haka ita mutum 180,000 dubu a gidan suka ridda. Aka je wa Annabi Musa ɗan Imrana a Taura, ya samu shekara 250, aka ce da 70, yana gwagwarmaya shi da Fir'auna da Hamana da ɗan Mul'amu da Karuna da Musa Samiri suna fafatawa, amma da aka sa mutum 500,000 su ma suke ridda. Ba magana su za a yi ba ne dan da suka ƙetare wannan teku, sai suka ce da Musa, ya Musa, inda har anta wa rabbuka faqatila inna haula qa'iduna. Musa, ku je kai da Allah ku yaki, inna haula, mu muna nan qa'iduna. Da fuskar yau ne a nan aka halaka su 500,000. Sai daga baya Musa ya samu mutum 400,000 da su zai zo gaban Allah ran alƙiyama. Akwai Annabi Isa ɗan Maryam, ya samu shekara 37 aka ɗauke sama. Nasara sun ce an yanka shi, an yi saliba cross, amma Qur'ani ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu wa ma shubbiha lahu. Ba ga mu abin da Qur'ani ya ba mu labari da shi muke. To nan gaba Isa zai dawo, zai cika shekarunsa, zai zauna, zai zo ta Sham, a Sham zai sauka Annabi Isa. In ka ɗauki Kashiful Gummat, babun tashin alkiyama shi ne na ƙarshe da Annabi Isa zai zo a matsayin Malam Isa, ba Annabi Isa ba. A haka ne to ai la nabi ba'da nabi, ba manzon Allah ba wani annabi. Haddu zai zo a malam Haddu, Iliyasa zai zo a malam Iliyasa, kuma annabi. Mahadi da ma jikan annabi. Nan da nan ya je ne ya ce ya zo ce dan ya take da Mahadi ya zo da an guda Allah ai guda ku sai ba san lokacin ma da ba a mai cewa la ilaha illallah, wanda iji ki ma ana ganin Allah zai gafarta masa. Ka zo ka ce la ilaha illallah, wani a can ya ji ka, ba a ganin za ka shiga kusa da ruwa. Ka ga dai ba ka faɗa aka yi kaji kawai, domin ko yanzu ga shi kullum yara gida loko da saƙo ana ta faɗa. Yanzu duk mutane sun koma 'yan aljanna gaba ɗaya, duk al'ummar Annabi Muhammad 'yan aljanna. Shi tun daga bakar zuwa nasu ba za ta aya ta ce mu'mini dan wuta ba ne, ko musulmi Allah ce kai musulmi zan kora, babu. In ka ji an faɗi wannan.
Akan kafiri ake magana. Allah ka tsare mu. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya, mu al'umma Annabi Muhammad. Da ga irin wannan taro ana haɗuwa a yi shi, idan ba mu yi shi ba, ai mun yi asara a duniya, mun yi asara a lahira. Allah ce wala in shakartum la azidannakum. In ne muku kyauta kuka gode, Allah ce zai ƙara muku. Duk Allah ne mana wata kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, mai asali ɗan masu asali, mai arziki ɗan masu arziki. Habibuhu Rasulullah. Allah, alhamdulillah, ya ba mu annabi mu tsada. Mu ɗan uwa, annabin nan da ake magana a kansa, kamar inda na faɗa mu kaga annabawan nan kuma gudu ne da suke. Annabi Salihu dan Kanunka, a zamaninsa sai kai shekara 100 shine ka balaga za a nemi ma aure a aure. Muku yanzu ba al'umma annabi shekara 100 mutuwa za ta yi. Ba za mutu ba ta yi shekara 100 da kuke jira. Shekara 100 na gaba na ƴaƴanka ne da jikokinka ne, ko ka ko kasu. Tunda annabi ya ce ƙarfin shekara 100 ne. Jibril ya ce Allah ya biya mutane karnuka da yawa, nawa kake so a baka? Duk wani ya ce Jibril a bani ƙarni 60 ko 70, an cike 100 da gama. Aka rubuta annabi, aka manna, aka bashi. Ya sai Rasul Abubakar na roƙan mana anya a rage mana shekaru 100 mu gama kai ne tafiya. Ba roƙan mana ne ba, ba albarka ba ce? To shi ne kullum za ka ce Allah ya mun gafara, sai ce to ba na ga tana buɗe ta yi guna a nan duniya ba zan ba gafara ba, ba zan ma rahama ba, sai ka zo guna zan maka. To ka ga faɗar da kike Allah gaske ce, Allah ka gafarta, to canza aiki ga can yana jiran ka kuma da rahama. Allah ya sa mu dace. Shi sa ɗan uwa, wa'annan annaba duka sun wahala shekaru ɗaruruwa dubbai, amma shi Annabi Muhammad shekararsa 23 kacal ya musuluntar da duniya ita. Duk duniya shekara annabi 23 ya musuluntar da duniya, ya ba su la ilaha illallah, ya kafa shi musulunci ya tafi. Allah ya ce to ko kana duniya ko kana gudu kana duniya da ko ba wata kudura da ni Allah zan motsa sai da kai za ta motsa, in ba kai ba za ta motsa ba. Shi ba ka ce manzon Allah shine musulunci, shine addini, shine imani. In ba shi ba ba addini ba, in ba shi ba za a yi musulunci ba, in ba shi ba imani. An gane? Shi sa kullum ake so mutum ya buɗe kwakwalwarsa, ya buɗe memorinta. In ba shi da annabi, ɗauki annabi tututa a cikin ta. Allah ya gaya mana Qur'ani, idan ka ji babar ka kalli girman uwa. Qur'ani ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu wa bil walidayni imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma wa la taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wa khafid lahuma janahan min adh-dhulli wa qul rabbi arhamhuma min ar-rahmat kama rabbayani. To duk girman nan na iyaye, Allah ce tattaro uwa da uba mai musiba ya ɗauko Annabi Muhammad. Sashi a gaba ya fi su, ka kaddara a ranka annabi ya fi babarka da babanka. Ka kaddara annabi ya fi matanka da 'ya'yanka. Ka kaddara ya fi dukiyarka da gidanka. Ya fi danginka da siye da ka. Abu takwas Qur'ani lissafa. Idan ka ji ɗaya a cikin wannan ka ɗarsa shi ya fi annabi, kai fasiki ne. Kuma fasikin na ɗan wuta ba na mace ba. Haka Qur'ani ya faɗa. Yace ka ga duniya ka ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yatala min amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Kai musulmi dan musulma, musulmi dan musulma, Qur'ani ya fito ice in ka ji ka fi son wani abu rayuwar ka kaf kamar annabi ko daidai da shi, kai fasiki ne. Da Allah za ka ɗauki annabi. Idan Qur'anin nan gaskiya ne, Qur'ani idan ya zama zancen Allah ne ya gaya ma wannan, za ka umarni To aya za ka ɗauki darajar Annabi Muhammad? Idan wannan za a yi taron nan, za ka ƙi wannan taron? Ya ce taro na ibu babanka da babanka, waye gaya ma? Alƙur'ani ne. Ya fi matanka da 'ya'yanka, waye gaya ma? Alƙur'ani ne. Ai ka ba komai ce na tafi taron Annabi Muhammad. Wannan taron dan wa aka yi shi? Dan wa aka yi shi? Wani na nan baya so. Akwai abin da wannan bala'i. Annabin ka ne annabi na. Ina murna kana murna, kai ka koma buɗe ka rinka ba su kan wajen. To tsaya ka ji abin da Allah ya faɗa kan wannan taron. Sai ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Don haka Alƙur'ani mai tsarki ya faɗa. Kuma in baka san Allah ba, Alƙur'ani shine Allah. Wani baka taɓa ji ba ne ka ji bakina. Ba wani malami a duniya da ita baɗa ita Ƙur'ani Abdullahi bawan Allah cikin duniya ba shi. In ya faɗi wannan ma an ce a yi rajam, domin ya ce Alƙur'ani makalukun, Alƙur'ani halittarsa aka yi. Allah ko ba halittarsa aka yi ba. Shi Allah ba halittarsa aka yi ba, ba shi ya halicci kansa da kansa ba. Ba aka yi fito kai ce ga na Allah. Haka ne, kuma haka ake bin sa, ba haka ake bin sa ba, haka ake bin sa. Kuma duk muminin da ya tsinci kansa yana bin Allah a hakan, to alhamdulillah, ya ji daɗi, ya samu albarka, ya samu rahama. An gane Qur'ani ya ce qul bi fadlillahi, ka ce da falala Allah. Aka ce waye falala Allah? Sai bi alena gun, sai bi al-musufi ne, gausi ne, gausi a gawati ne ma, kuma kuɗin a kaɗabu shi ne autadu, shi ne nujaba'u naqaba'u sayyahu da bil ardi, shi ne jagoran waliyai a fadar Annabi Muhammad. Ya ce Rasulullah, ai kai ne falalar da ba kamar ta a fadar Allah. Sabon ka ce Aliyu kana da hujja? Ce akwai hujja. Yace in kawai Allah sallah, Allah ba zai ma sallah ba. Zan ce Allah ba musulmi ba ne. To musulmi ne? Allah ba musulmi ba ne. Shi kuma Allah ba kafiri ba ne. To ya za a ɗauke shi? Aka ce sai Ali, to ya za a yi? Ce a da na ce ba musulmi ba ne, in an ce musulmi ne wa zai bauta? Aka ce ba musulmi ba musulmi ba ne. In an ce kafiri ne, ai kafiri aka ce to ku ci gaba da harka. Shi wanda ike ya san wata biyar Alƙur'ani a fadar manzon Allah irin su sai Ali yana daga cikin tarjumanin Qur'ani wanda ike tafsirin. Wallahi duk wani sahabi ba Abdullahi dan Abbas ba zuwa ga wanda Allah ya ja aya fita sai Ali kuma ba ce kaza, sai ce kaza, ta ce ya Rasulullah na dace, sai ce ka dace. Ba a fassara a gaban Annabi. Sai duk inda yake da fassara wanda ya fahimci ayar Annabi Muhammad tun daga alif lam zuwa sarai Allahul azim, ba shi ne farkon Qur'ani da ƙarshe ba, akan harshen Annabi ya sauka. In bai ce ga yanda ayar take ba, kai ba ka isa ka aiki da wannan ayar ba. To ka ji ɗaya kenan. Sai ya mace in ka bauta Allah, Allah ba zai bauta ma. In ka Allah azumi, Allah ba zai ma azumi ba. In ka ba shi zakka, ba zai ba shi zakka ba. Shi ma ba zai baka. Yace amma in ka tafi sunan Annabi Muhammad, la ilaha illallah, to ka ji fa kana da mukar sunansa, Allah ma ka sa shi aiki sai ya yi. To ai Allah subhanahu wataala da ya tara annabawa, ya tara mala'iku, ya tara manzanni, sai ce ina Jibrilu? Sarki ya tabbata da Allah gani. Ina Mika'ilu? Ina Israfilu? Ina Azra'ilu? Ina Maliku? Ina Durwanu? Ina Raqibu? Ina Atidu? Ina Munkaru? Ina Wanakiru? Ina Nabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu? Ina Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, Annabi Dauda, Annabi Sulaimana, Annabi Ishaqa, Annabi Isma'il, Annabi Hudan, har zuwa Annabi Allah ya tara dakarun manzanni. Sai ce ba a sa ni, ba a hana ni. In ne abu ba a tambaya na, kowa zan tambaye shi. La sa'alu wahid, haka Qur'ani ya ce. Allah ce ba a tambaya ta ni abu, amma duk wani bawa Allah ce zan tsitse ku kuma in tambaye shi.
Shi sa shi Allah a tsarin tauhidi kangararre ne. Ba ka san tauhidi ne da biyu ne. Idan kai na ce ma kangararre ne, kai mutum za su ce ka. Wa kana da uwa ba ta sa ka ji, kana da uba ba ka jin maganarsa, to ka zama fitinanne. Amma shi Allah ka ce maka kangararre, wace ce ba wannan babansa ba, a ba shi da su matarsa ba, ɗa'ansa ba, da sun ce lam yalidi wa lam yakun lahu kufuwan. Shi sa shi tauhidi idan ya fito ba a ta gargara ɗan tsaya ake a nutsu sai a gano kansa. Bayan ba a gano ba shi wani kalmar sai a faɗe sai ka zama sabo ne. Ba ka ba ne da manzo Allah ya yi faci wani sahabi zai gudu Abubakar Sadiq ya halifa, ya ce Abubakar ya ce na'am, ya ce wallahi annabi ya faci, wallahi ina da abin da Allah ma bai mallaki abin da na mallaka. Yace kai ka isa, ce kuma wallahi abin da zan yi Allah ma bai iya ba. Sai Abubakar ce kai waye kai, kai ku kama shi za ka shigo mana fitina, me kake da shi? Ce wallahi abin da nake ko Allah bai mallake shi ba. Abubakar ce subhanallahi, ku daure shi. Ya kaga shi a lokacin da ya faɗi wannan akwai abin da yake dogaro. Aka kulle shi a ɗaki, Juma'a sai aka ɗauko shi Abubakar Tijani ma da kayan ta sai da sai bi Ali. Sai da wannan bawan ne in ta ɓargaza ita ya Allah bakan magana ce ne ce na ce wai abin da in mallaka ko Allah bai mallake shi ba, kuma yana da abin da Allah ma bai da shi. Sai ya ce haka ne, ko ni abin da yan Allah zai biya ni. Shi malamin da aka tambaya sai da kwaba sai ce ni rahama Allah ma, rahama Allah ma da gudun da ya Abubakar. Ya ga kan ce tsaya Ali dan yi mana bayani. Yanzu sai ya yi wani idan da ka'ida ta tauhidi idan aka zo aka faɗe ta ba a saurin gudu cewa ko ba a saurin wanda ya faɗa ka jefa maka kalma. A take nutsu ka ji har ƙarshen karatun. Abubakar ce Ali mana bayani. Ita ga abin da ya sa na ce ina da abin da Allah ba shi da shi. Ice ina da mace, ina da ɗa, ina da uwa da uba, Allah bai da su. Saboda ina da abin da Allah ma bai da su. To me za ka yi abin da Allah ba zai ba? Ice zalunci. Zalunci ya ce Allah ce inni haramtu zulman ala nafsi waja'altu bainakum fala tuzalimu ya ibadi. Ce ni ko zan yi zalunci, ce to rahama da kai gudun da ya ce an hadda kai ce an gudun ki duba ni. Wallahi hadda kai ake gudun. Yace to a ina ne? Yace mun ji aka ce ya Rasulullahi ai mana roƙon ruwa, ce Allah ta ko rahama da tana da ya ce oh ina zalunci. Kaga a nan shi sa ko tauhidi ne za ka yi, in ba za ka warware shi da dokar ka da shi. Allah ya samu dace. Kusa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Kaga a nan Allah tattara annaba da mala'ikun nan sai ce Jibrilu kuma salati. Wallahi Jibrilu ka da salati ne. Ya duba lauhul mahfuz Allah Allahu daga duk rubutun da yake ciki ya kan salatin su Mika'il su Annabi Ibrahim. Mun ce ya rabi mun kasa, sai Allah ce na san da ba ku iya daɗa masa daraja ba. Duk abin da na halitta in ya kare tsawon shi guda wannan annabi na fi ƙarfin a ƙara masa daraja. Ni da na yi shi na ba shi darajar ni zan ƙara muku ce ni Allah ma umar salati. Kisa duk wanda zai wa annabi salati bai isa ya ƙara annabi salati ba. Sai ya ce Allahumma, sai Allah ce na'am salli in salati ce nawa in kai 10 Allah sai na 100. Ba ka ba ne? In kai 100 ya mana in kai 1000 ba ka faɗa da ka faɗa da mai gani da jagoransa habibi Rasulullah za ku tafi aljanna. To wannan annabi ba dole mu san shi ba. Aka ce wajen da rahama Allah, wa rahama Allah. Sai da Ali sai ce Rasulullahi kai da rahama Allah kana da hujja? Ce eh, wata ayar Qur'ani ta ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ni sai na je na ɗauko littafin nan Saqafatul Rasulullahi, sai na ɗauko babin ya rahamar da take wa ta shafa waye ba ta shafe shi ba. Sai na ɗauko babin da ya zama shin su alami na ɗin nan wai su waye alami na?
Ban ɗauko babu sai na ga annabawa 124,000 a sai sunan su alamina. Sai na ga manzanni 312 da annabi sunan su alamina. A'a, sai na ga mutane tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa nan gaba da ya haifa, duk sunan su alamina. Sai na ga mala'ikun duniya rankatakaf, ɗora su a can, sunan su alamina. Aljanu na duniya sunan su alamina. Sai na ga dabbobin gida da na daji, tsuntsayen gida da na daji, ƙwarukan gida da na daji, itatuwan gida da na daji, teku da abin da cikinta, duk ɗora su a can, sunan su alamina. Doka ƙasa ta ɗaya ne a cikin mala'iku ne. To ƙasa ta ɗaya da mala'ikun da suke ciki duk sunan su alamina a rubuce. Ƙasa ta biyu da mala'ikun ciki, ƙasa ta uku da mala'ikun ciki, ƙasa ta huɗu da mala'ikun ciki, ƙasa ta biyar da mala'ikun ciki, ƙasa ta shida da mala'ikun ciki, ƙasa ta bakwai wa mata ta tsara da Qur'ani ya faɗa. Duk gaba ɗaya tura su a can, sunan su alamin. Ku je je kamar sama ta ɗaya ne a cikin ta. Sama ta ɗaya akwai Baitul Izzi, a nan daren Lailatul Qadar yake. Wani aminci ne da tsira Allah ya ɓoye a gurin. In watan yayi sai Allah ya buɗa, sai ya sauko da shi duniya. To shi wannan Baitul Izzin kuma a jan ne rafu wasu mala'iku ne masu ɗauko Ƙur'ani a fada Allah. Shi Jibrilu bai san me zai ɗauko Ƙur'ani a fada Allah ba. A'a, nan Baitul Izzi iya ilimin sa nan sai je ya ɗauko shi su rafu a fada Allah, su kawo Baitul Izzi su ajiye sama'u duniya sama ta ɗaya. Shi kuma Jibrilu sai in zo nan sama ta ɗaya, sai ya ɗauko Ƙur'ani sai ka Annabi Muhammad. Har tsarin da Allah ya to Baitul Izzi a nan yake, rabu suna nan, daren Lailatul Qadar yana nan, a wajen akwai jindullahi, mala'iku ne ba sa sauka sai a daren Lailatul Qadar. To su waɗannan mala'ikun jindullahi, sannan akwai mala'ika Isma'il, shi yake riƙe da sama ta ɗaya gaba ɗaya. Akwai mala'ika Dakka ilu, akwai ɗan ilu, akwai abadaya ilu, akwai sarƙaya ilu. Waɗannan duk suna sama ta ɗaya. Tattare su Alkausara ta Annabi Muhammad tana sama ta ɗaya, ƙoramar Nilu ta sama tana sama ta ɗaya, ƙoramar Furatu ta sama tana sama, duk tattare ɗora su a can, sunan su alamina, duk da baki ɗaya. Ɗauko sama ta biyu da mala'ikun cikinta, sama ta uku da mala'ikun cikinta, sama ta huɗu da mala'ikun cikinta, sama ta biyar da mala'ikun cikinta, sama ta shida da mala'ikun cikinta, sama ta bakwai, sab'a samawati ibaqa, kamar yadda guda duk tattare su ɗora su a can, sunan su alamina. Ɗauko min Baitul Ma'mur da mala'ikun da tun ba duniya Baitul Ma'mur yake, suna kaɗawa biyu, mala'iku ba su da adadi. To ɗauko Baitul Ma'mur ɗin, ka ɗauko min mala'ikun, ɗora su a can, suna cikin alamina. Ɗauko min tsawon da mala'ikun samu a can, suna cikin alamin. Ɗauko Sidratul Muntaha, gidan Jibril ne, in ka ga baya nan Allah ne ya aike shi. To ɗauko Sidratul Muntaha da shi ne gidan shi Jibril da ke da shi. In annabi ce ba a warki ko annabi ma warki, ai ba wani zai gani. Jibrilu da Sidratul Muntaha fito da su, ɗora ta a can, sunan su ne sunan su alamina. Ɗauko mai rana, wata, taurari, sa su a can, sunan su alamina. Ɗauko min girgije da ruwa da tsawa da walƙiya da iska da guguwa da ƙanƙara, ɗora su a can, sunan su alamina. Ɗauko hijabai da baki ɗaya, ɗora su a nan. Kai, ɗauko min lahutu, lasutu da lafutu da gairutu kafaru, ɗora da su a can, sunan su alamina. Ɗauko min alkursiyin Allah da Ƙur'ani ce wasi'a kursiyin samawati wal arda wa la yaquduhu hifzuhuma wa huwa al-alim. To Allah ce al-kursi kujera ce, ya ce don mulki ba don ku zauna ba. Ta ninka duniya sau bakwai, ta ninka sama ta ɗaya sau bakwai, bakwai sau bakwai. To ɗauko ta ita al-kursi, ɗora ta a nan, ita ma ƙarƙashin Allah ce, sunanta alamina, an gane. Ɗauko fadoji da hijabai, ɗora min su a can, sunansa alamina. Kan ɗauko al'arshin Allah wanda ba wani abu a sanin ko ba ne san ya ce a sanin sai Allah. To ɗauko al'arshin gaba ɗayanta da arrauhaniyuna, Ba su ne hamalatul arshi ba? Su wa'annan su suke ɗauke da arshin Allah. Wani ya ce yana da ruhani, na ce ya fi an ga kuma ruhani ba mala'iku ne. Kai dai ka je ka nemi abinci kawai shi kenan, in ka tambaye ni wallahi. To ba haka ne, in za ka ci abinci ka ka ci abinci, amma ka tambaye ni abu ba zai kyau ba. To mala'iku la sa'alu wa hum, sai Allah ce su mala'iku kuma la ya'suna Allah wa yaf'aluna. To wa yake ya ce mallaki mala'ika ya ce yake ni sata mala'ika za ka tura maka yawon jihar harkokin ko ne a jihar Allah Allah ne na ce wancan harkar abinci ce, ka je ka daina dangana ta da Allah. To za kai wannan duk wani masu aljanna a jiya kaza, duk wannan neman abinci ne, ba za a toshe maka ba, amma dole jirgi da hasu da tsarin Allah. To arrahanuna mala'iku ne, wa hum hamalatul arshillah, su suke ɗauke da al'arshin Allah. To da su mala'ikun da ita al'arshi ɗora ta a can a sama da ƙasa, waye bai ci arzikin Annabi Muhammad ba? Ba kai shi. To ka ji matsayin Annabi Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk wani da yake sama a ɓoye ko a duniya ya ci arzikin Annabi Muhammad. An gane wa ai gaya ma Alƙur'ani. Qur'ani shi ya fito yake bi annabi wannan daraja. Wani ya ɗan darajar ba Qur'ani ba. Qur'ani kuma na gaya muku, annabi ne ya fito a cikin littafin nan Nurul Anwar fi Haqiqati Muhammad Rasulullahi. Ya fito aka ce da sabon kai, wa ake so ga Allah? Sabon ka ce ana ana ya Rasulullah. Sai ce Alqur'ani shi ne Allah, illa ba za a sa shi a gaba a masu gada ba. Wata rai ce kai, wa ake so hira da Allah? Kana faɗa yana faɗa. Suka ce ga mun ce karanta Qur'ani. Wani Allah kana karanta Qur'ani, kana hira da shi, yana hira da kai, yana jin naka, kai ba za ka ji nasa ba. Laisa mi abu da asika da za ka ji na Allah sai ka suma a nan kawai. Da kuma kai ana hira kana suma, ka ga hira ba za ta yi ba. Kun ga Allah sai kara ma ce to kai ji naka to ba ka lada akai. To sai sa wajibi ne musulmi ya tsaya yanzu idan ana maganar Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullah, to rai fari yake, ya ji daɗi, ya ji ni'ima. Kuma duk wanda ka ga ya riƙe annabi, to Allah ya taimake shi. Wallahi Allah baka duniya, Allah baka lahira. In ka samu saɓani akan manzo Allah, to ba kai ba Allah, ba kai ba Qur'ani, ba kai ba Annabi Muhammad. To kaga an samu katuwar matsala, saboda ne duk abin da Allah zai motsa na kudura, to da annabi ake tafiya. An gane? Allah ce wa bizalika falyafrahu, saboda wannan ku farin ciki, huwa khairun mimma. Allah ya ce shi ya fi cancanta ma aikin taron. A ce kai taron da ya ce, a ce ina taron Annabi Muhammad. Allah ya ce kai wancan taron yayi wanda suka haɗa taron nan, wa haɗa da mahaifinsa ko akwai shi ko da mahaifiyarsa? A kawai don ƙaunar Annabi Muhammad muka tare, muka zauna, muke ake ta faɗa mana annabi. Wanda tun da malama yana ta shewar ishiriya, ina ta ina hawa kullum majidin ne gaba wa jalalati ita hawa kullu majidi. Annabi ya taro duk wani girma min wara ga bayin Allah tare da wa jalalati da girmame girmame. Waye kamar annabi? Waye za a ɗauki masa annabi? Babu. Ice laqad a'jazal aba illa bi shirhi fa'ilin ce la mu kasari. Na rantse da Allah, shirhi samun wani ɗa a duniya tun daga Hawwa'a har zuwa ƙarshen ɗa ko ɗa irin Annabi Muhammad. Ice kada a'jazal aba illa bi shi Hawwa da ƙarshe illa bi shirin hanyar da irin Annabi Muhammad. Malam Murshidi ya ce wallahi ya gaji da wani mutum a duniya ko annabi ne shi. Ya gaji da wata tsohuwa da za su yi aure, sai faɗa ce ga wani ɗalibin Annabi Muhammad, ce haramun ne. Wani ma ya gaji ishiriniya. Ai bala'i ne, ai mahaukata ne. In kana ji ishiriniya, sunan Allah ne da sunan Annabi Muhammad. Wani ya riƙe da la'il ya mazu a da la'il Allahumma ba ita ne a gaba salli ala sayyidina Muhammad, to haka ba Allahumma kaza ka ko Annabi Muhammad. Haka fa ake wannan tafiyar. Wai kuma kai musulmi sa nace akwai ɗan jaye. Allah idan ba ka yi ba, Allah ya ba malam, Allah ya ma ta goma shi da Annabi Muhammad. Ka kalle shi ka faɗi wannan magana. An ba mu kyau ai. Kai bila ka ta murna. Kuma Alhamdulillah, duk motsin da musulmi zai yi, malami ne, jahili ne, duk motsin da za ka yi na ibada sai da annabi mutum zai yi. In annabi ba shi, motsin ba zai yi ba. To dan Allah dan annabi, kai ka buɗe alƙur'ani ka karanta ƙur'ani da annabi yake tafiya. Idan sallah ce za ka tun daga farko zuwa ƙarshe, idan ba annabi sallar ba ta ba. In karatu da shi sa wata ran da ta taɓa ni, ya ce duk ƙur'ani da nan da Allah ya ce ai sallah, na ce idan da akwai malamin da ya ɗan ji nauyi na, ni ban yafi ba. Tun daga Bakara zuwa Nasi ba inda Allah ce ai sallah raka a wannan asuba da muke yi. Na ce kuna ta ɗaya ba dan Allah ne, kuna ta ɗaya za mu dingire muku abin da ba kan ku da zan yi. Wallahi kun ku da zan yi. Ai haka magana ce guda ɗaya. Na ce inda akwai, na ce ko shehu ko ɗan shehu ko malam ko ɗan malam ko ɗan ƙungiya, duk duniya ban cire kowane malami ba. Yanzu zan tsaya a nan. Billahi azim, duk Qur'ani da Allah ce sallah raka a biyu wannan wacce muke, inda akwai Qur'ani ɗaya ne ban haddace duka ba a gaja-gaja na fuskanci wani abu a kan sha'anin annabi. Na ce ka zo ka tsaya ka mun tambaya, ina tambaya a zuhur inda ake tuna ba ta Qur'ani, na asalin dan kiranta ba haka cikin Qur'ani ba, haka magariba, haka isha'i, inda ita Qur'ani ɗaya ne kana da shi ina da shi. Haka ne ko ba haka ba? Na ce kuma in Qur'ani na farko ce faɗa, idan annabi ya sa ba Qur'ani da ya aiki ba. Misali, barnan Allah na ne bakwai to Qur'ani ne kawo ne duk Qur'ani da na biyar. Allah a Qur'ani ta ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. In ka ce da Allah ran ban na biyar, zai ce nan ta tsaya. Wallahi da nace maka to an yi rubuta da hannunka, ka san dai ƙarshen karatun alaran ba wannan zai ɗau biyu alƙalami da takarda ya zana Ƙur'ani. Allah ma ce in ka ga wannan an gafarta ma laifukan da baka san ka aikata su ba. Kuma ce in ka kallace su ka kalli cikakken wannan Allah. Ba yanzu da ake rena alarammomi ba, ba yanzu da ake rena alarammomi da idan malamin mai rubutun Ƙur'ani ce da kai masa ya ce mana sakara kanka yana ƙasa, ba ka isa ka ɗaya da shi ba. Don Annabi Muhammadu ya ce wa miliyan Allah ne ɗan fadar Allah. A wani nasin mata ce alƙur'ani fi ahal baitillah, mai rubutu guda ɗan ɗakin sa Allah ne. Allah a ɗan ɗakin sa Allah ko a gani. Amma dan Allah nuna mai girman darajar abin da ya haddace a kansa, sai ce mai hadda Ƙur'an ɗan ɗakin su Allah ne. Allah bai da ɗaki dan ka gano girman abin. Amma yanzu da karatu zai ta wallahi ba a so mai rubutun Qur'ani an gwaya yunwa. Ana so a bashi abin hawa, a gina mai gida, a tara ma abinci, komai na ta gashi nan. Amma yanzu da ya gani mai rubutun Qur'ani ya ce ma hanya gaisuwa a garin kalla a da lafiya ba ta ake yi ba, wulaƙanci haka ake yi ba, ba haka aka ce ai ba. Shi sa wasu matsaloli masu ta faruwa ma saboda mai abin da annabi faɗa an su gwada kansa. Shi sa to wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Duk waɗannan manyan shehunan da ake ta faɗar su, me suka riƙe suka samu darajar Annabi Muhammad? Ba suka riƙe ba, ba ta su karko ba. In ba annabi ke riƙe ba za a riƙe su. To shi sa in ka riƙe annabi dole a riƙe ka. Sun yi ƙoƙari sun tallata ƙaunar Annabi Muhammad, kuma an karɓa kuma ta tallafi. Ga shi sun wafati kamar suna nan. To sun ba wancan nan wanda ke gaya ma mu ɗan kuya saboda ka wajibi ne musulmi ya tsaya da su. An gane? Sai Annabi Muhammad sai ce Allah ce ku farle guda huɗu ko ganawa guda uku ku zo na wa Allah ina so. Sabon kamar suna da wannan da ce in an zuba ruwan a cikin da in bai faɗa ba sai dan ka zuba ruwan kai taka da hannun ku kuma ka ga ko bai yi ya zama hannu ba na, amma annabi sai ce in ka zuba ka cikin da sannan ka niyya ka gaggauta. Kaga sai aka sai ce kai ana ka muta ma ba yadda Allah yake so. Na fi ku sanin abin da Allah yake so. Ya karɓi buta wanke hannunsa iya nan sau uku, ya ce wannan wanke hannun nan baya Qur'ani.
Ku wanke. Ya kuskura baki, ce ba kuskura Qur'ani, ku kuskura. In shaƙa ruwa, ba shaƙa Qur'ani, ku shaƙa. Ya taɓa kunne, ba Qur'ani. Sai da sa abu gaba ce na san Allah ina so ku mas. Da Allah nawa ake fara an tashi? Ba na nan wa kana ɗauko nan za ka fara wanke. Da za ka zo ka fara na Allah ka wanke musu, sai ka ji ma alwala sun gini. Wallahi sun gini. Allah ya ka ji daɗin da ba ya ai ko ka ji ma wani bi ai. To kaga saboda me azumin Ramadan nawa muke yi? To wallahi tun daga Bakara zuwa Nasi baka isa ka fito mai inda Allah ya ce kai azumin 30 ko ba ɗaya Qur'ani da ciki. Wai Allah ina nuna ma wannan annabin ka zauna da su lafiya. In doka ibada kake tunani, wannan annabin shi darakata ne a fadar Allah. Shi yake tsara Allah ba abubuwa. Shi yake tsara Allah ya kuka shi. Ya ke ka ga dalili a ɗan bayani zai yi ai abin sun ji shi da shi darakata ne a fadar sarki Allah. Yanzu na ce ma azumin Ramadan ai wajibi ne, farilla ne. Kuma in na ce abin da ya sa nake cewa Qur'ani, ba na cewa hadisi. Shi Qur'ani an haddace shi X zuwa Z. Haka ne ko ba haka ne? Hadisi ya haddace ɗan shiga cikin nan ƙeron bidiyon jami'an ya ce ko ba haka ba? Sai in kawo da wancan da ya ce duk wanda ya ce na ce ban ce ba ku zama wajen wasu abu. Amma shi Qur'ani ɗaya ne ɗan a wajen ka a wajena. Shi sa shi da an ce Allah ya ce da Alƙur'ani yake magana. Sai na ce muku tun daga Bakara zuwa Nasu Allah ya ce azumi 30 ko ba ɗaya. Ka ga in ayyana ma ya san musu ne akwai suratul Ramadan. Alƙur'ani ba duk Allah ba ga ba suratul Ramadan duk girman nan nasa dan Allah idan ya annabi. Duk girman sallah ba suratul salat a cikin Alƙur'ani. Amma akwai suratul Muhammad Rasulullah. Ya Allah ina nuna ma ka zauna da annabin nan lafiya. An gane? To wannan a hakamai guda biyar wallahi ba wannan kake saka aikata shi sai annabi ya ce ma gashi. Abin da yasa wancan maganar da Allah ibra annabi wa atiullaha wa man yuti'ir rasula wa atiullaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Haka Qur'ani ya faɗa. Allah ya faɗe su da yawa a Qur'ani, ya ce ku bi ni, ku bi annabin nan. Karka tunanin ba kai dan adam, har mala'iku, har annabawa, har manzanni, wannan kalma tana gun kowa. Allah ce ku bi ni, ku bi shi. Fa in tawallaw, in kuka ba da baya ga barin sa, fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Allah ce duk ibada da kai annabi ne in baka bi shi ba, Allah ce abu na kai kafiri ne. An gane? To da Allah ba za ka riƙe annabi ba. Dole ka riƙe annabi, ka kaunace shi, ka so shi. Duk wanda za ka ji ya tafi tsalle ya ce annabi kamar kowa yake, mahaukaci ne. A auren shi hankali. Ba annabi ba ko babanka ya haife ka. Ka ce dole mu da shi. Don an ce in baka bi shi ba za mu ka. In baka ci da shi ka sha da shi ba kana da dama Allah zai nuna ka. To annabi ya ce kar ka canza kaya sai ka canza masa. Kar ka ci abinci ya ci. Kar ka sha ya sha. Kar ka riƙe 10,000 yana da dubu da a nan ba za a yi ta. Wallahi kuwa an ce kar ka sake kuɗin ajiyar ka da babanka. Wannan karatun ana ba ta wani. Ka gani? Saboda ne, saboda shi Qur'ani in zo ma da manzon Allah zai ma fashin baki. Kai kuma abin da ya rage ka je ka aiki da shi kawai. Dan mal ilmu illa amal wa amala bihi taraka al-ajil min ajli. Ba wani ilimin sai da aiki da shi. Aiki da shi kuma shi ne barin duniya da lafiya. Kisa wajibi ne musulmi ya tsaya yanzu shi wannan annabi da shi Allah ya tsare tsare. An gane duk abin da za a yi wa Allah idan baka sa annabi alaihi salatu ba. An gane duk abin da za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala idan baka sa manzon Allah wani tsarin ba, to komai za ka lalace. Abubuwa da aka yi wa Allah na baya gabaki ɗaya Allah sai ya tattara su a lokaci ɗaya sai dai annabi Muhammad kuma i ba shi jagoranci. Sannan al'umma da kuka na ce shi ne darakata a fadar sarki Allah. Yanzu ba na ce ma sallah Ba akwai waƙimin salata ba? Da wannan ce ma waƙimin salata me za ka ce da ni? Ku tsaye da sallah to wace? Kuma ya za a yi ta? Haka baka sani ba. Amma sai Annabi Muhammad da ya tashi zai tsara, sai ce in mun tashi muka yi alwala, mu bi Qur'ani, mu ɗauko waje waje da Allah yi magana, zan tsara muku yadda Allah yake so. Zaka ce me ya farko? Sai Annabi ce tsayuwa, mu nemo aya tsayuwa. Ya ce wace? Sai ce a karanto hafizu ala salawat wa salatul wusta wa qumu lillahi. Sai Annabi ce mu ɗauki wa qumu lillahi qanitin, mu tsaya gaban Allah muna masu biyayya, mu tsaya gabansa, mu sa ta a sallah. Sai aka tsaya, sai ga wani ya zo ina jin kafa da ƙyar gurgur ne, sai ya zauna. Sai wasu wanda ya zauna, sai ce gobarin gidan da da ya sai ce wanda ba zai iya tsaye ba jingina da yaro, wanda ba zai iya jingina ba ya asiri, wanda ba zai iya a zaune ba, Annabi ce kwanta da dama. Yana kwance yana kawo sallar dama za ta ce koma hagu da lura ce dan su ba zai iya mace in yi a kallon sama yana kawo Allah a zuciyar da yana sallah, Allah ne karɓa. Ba zai iya mace in da ciki in baƙi baƙi a kan cikinsa. Wallahi da ake yi zan yi addini ba, manzo Allah ce ya rinka imani da kansa. Ga shi ya rubuci in haka, ya rubuci in haka, ya dago in haka, ya sujada har a zo sallama ya haka ya haka. Rasulullahi, wallahi tallahi ba zai iya ba to in su ma yayi za a ɗauke wa sallah, ba zai yi ba zai rama ta ba. Duk Qur'ani da wannan karatu, in lalura ta same ka ba za ka iya sallah ta ba, ya za a yi? In Allah ya tsara za ka yi tsara. To duk malaman fiqh ma akan wannan karatu suke. Ba ka ce ba in ba za ka iya ba kai kaza, in ba za ka to Annabi ne faɗa.
Muna son ka yadda kake son mu.
An gane ko? To kaga ɗaya kenan. Sai aka ce to an samo tsayuwa. Sai aka ce daga tsayuwa sai me ake buƙata? Aka ce ana buƙatar niyya. Aka ce to ya za a yi? Annabi ce a ɗauko ayi kilasi ake so. Aka ɗauko wa ma umiru illa liya abdullaha mukhlisina hunafa'a. Sai Annabi ya ce an samu mukhlisina lahu dina, a tsarkake addini da Allah ya a nan zuciya. Shi sa Annabi Muhammad ko sallah aka zo ana irin musamman ma yanzu akwai saɓani. Idan liman ya shige aka yi iqama aka yi kabbara, to kai ma in ka zo ba abin da za ka yi kabbara za ka yi. Amma yanzu idan wani sai ka ji ana zaki to karatuka da babu su a za ka gane Allahumma inni nawaitu ada a sallah ita in ba liman a rukun ke kana ada a sai ka zo da gudu. Allah to ai ka ga Annabi ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Usman bai ba, Ali bai ba, duk malamin Muhammad ne kai Imamu na bai ba, Imamu na Ahmad bin Hanbal bai ba, Imamu na Abu Hanifa bai ba, Imamu na Malik in malamin ne je kai gidan ku na kan jiya babu a ciki. Arsala babu, askari babu, aqrab babu, fiqh sunna babu, lawwal sani babu, na tiba da gangara. In na ce ɗauko wallahi da ka isa ka shiga ɗaki ko a sharha ba za ta ɗauko wannan ba. To kaga saboda ne Qur'ani ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Allah ce duk koyin da za ku yi, Allah ce ba da ruwa ki koyi ba, ku yi da habibi rasulillahi. Shi ba Allah ba ya ku koyi da shi, sai ce kai koyi da Annabi Muhammad. To da Allah wannan annabin da Allah ya ce ka tafi wajen sa, duba za ka je. Kun za ka je, ya gaya ma Alƙur'ani. An gane ai, to sai Annabi ce nan yin a saka shi. Haka ko wanka ne na janaba dan uwa, sai ka zo za ka yi wankan janaba na jima'i ko na mafarki kai. An gane irin wannan ka shiga nan daki kana Allahumma inni nawaitu ghusl, wani saka wallahi ba sa ka ba, kai ka kirkiro kanka da kanka. Saboda me? A littattafan nan bakai ba, a hadisai Annabi bai ba. To kaga sai ka ɗauki wanne Annabi yayi. Sai a ce in ka samu janaba ka shiga ban daki, mace ce ko namiji duk ɗaya ne, wankan janaba na mace da namiji duk ɗaya ne, wankan haila nifasi yawa duk ɗaya ne, abu ɗaya ne tak, ba wani abu za ka ce da kudircewa ce na zuciya. Annabi ce za ka yi sarki, za ka yi natari. In jima'i kai za ka kaɗe farjin ka ka matse ka girgiza duk Ragowar abubuwa su yi waje, sannan ka wanke cibiyar ka. Cibiyar ma annabi ya ce sai ka gano ta akwai lam'a in baka gano ta ba. Wannan shi ba haka, wannan ba haka ake ba. Kawai ka zuwa su ƙarshen da yau da wani shi. Allah wallahi ba ma ga ka'ida abinda annabi Muhammad ya karanta, za ka ɗan tona ta, ka zuba ruwa ka ciccika ta, sai ka bi wato zurfin cibiyarka. In ka wanke, annabi ce sai ka ɗan yi tsalle, sauran abu duk ya fita. Ba dan na manta tsallen ba, sai ya muku irin. Annabi ce idan kai wannan to sai kai alwala marratan marratan. In ka gama alwala sai ka sunkuyi da kanka. Mace ba za ta kwance da lalan hakikan kanta ba, ta fashi. Annabi ya ce duk ƙarƙashin gashi mani na fitowa. Kuma idan rigar da ta yi jima'i da ita, maniyin bai zuba a jiki ba, sai gumi ita ne a jikinka, wannan rigar ba sai ka wanke ba, za ta yi sallah. Wannan gumin bai cutar da rigar jikinka ba. Waye faɗa? Annabi Muhammad. Ka ce shi idan ce kaza, wannan abu da ake yi, ba wani wanda zai magana saboda maganar manzon Allah. An gane? Saboda haka in ka tashi kai Allah marra ɗaya, in ka ga dama, in ka ga dama ka ƙi alwallas. Duk wanda kai yayi, sai ka wanke kan da su uku. Hannun ka haka ka cusa cikin su ka wanke ko'ina. In ka wanke da fuskarka duk kai ne wannan, dukkan wanke nan cikin kunnen ka duk nan, ka gwalo nan ɗinka. Annabi ce ka wanke. Aliyu, kana wanke ƙasar nan? Ice a ce to farilla ne a wanke, sai kai hancin ka ka wanke nan ba. To ai annabi ne ko ka san in zauna haka, sai ce ku zo in nuna muku yadda tsarin addini yake. In wannan abin da ka gan shi kai ba, to wa zai ce kai kai? Babu, ka ji gari ne. Saboda haka in ka wanke nan gaba ɗaya, sai ka wanke tsagin jikinka na dama, ka wanke na hagu da ɗan tsumman ka yaba a baya, ka ci kofi, ka sheƙa ruwa, ka juya haka, kar ka bar lam'a. In ka gama, ka gama jikinka da ruwa, annabi ya ce ka koma tamkar lokacin da ba ta yi ko wani jirgi annabi bai maka shi. An gane? Haka idan kogi ne a garin ku, kogin jari ne mai gudana, da ka zuwa ka zo ka kalli kogin, sai ka yi wa zaman ka sai ka haɗa su ɗin su ɗin su ɗin su ɗin. Sai ka fito ko wankan da duk duniya ba mai cewa wannan wankan bai ba. Haka in wannan abu ta cikin gida ce wacce ake kunna mai ƙofofin nan da yawa. In ka buɗe ta ka wanke ta jikinka wani.
Muna yi.
Da ga nan ɗan uwa, annabi Muhammad shi yake fitar da abin da za a yi a ce kaza ne ai. Wa'annan ga duk abin da na faɗa, Qur'ani bai kawo su ba, shi annabi ne ya kawo abu biyan farilla, abu biyan wajibi. Allah idan ba kai wa zai ce kai kai. Wasu annabi ya ce mukhlisina, yanzu aka sami niyya, ice kuma innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Haka shi kuma magana ta gane. Sai aka ce to an samu alwala, an samu tsayuwa, an samu niyya, saura ne sai ga mara kila. Sai aka ce karan alƙila abin da suke nufi, Qur'ani sa ice da annabi Muhammad. Annabi shekararsa 13, 13 ta annabta, 10 ta manzanci a Maka. Waccan shekara 40 yana gwarzo mai amana mai gaskiya ba ta cikin annabtar manzon Allah. Saboda haka annabi alaihi salatu wassalam me ya faɗa dangane da wannan? An gane, sai da in shekara 13 bai taɓa sallah biyar a Maka ba, ba a taɓa watan Ramadan a Maka ba. Sabon kowa wani matan ta wani 20, amma Allah bai ce a bari ba. A kowa haka yake, in sallah ce zai ce ya Rasulullah, da mun yadda da kai, kun yadda da Qur'ani, kun yadda da Allah, amma ba za mu iya sallah ba. Saboda mu sai saboda za a ba da sun ce za su sun da ke mu. Shi ne ba mun guda sai ce ku riƙe min la ilaha illallah. Sallar a jinjin ta da lokacin za ku ce la ilaha illallah na ce shi ke nan kun sallar ku gane. Ranar na tunda tsallan fito duniya ta karɓa, sai mu zo mu kan sallar. To dan Allah dan annabi, annabi dai kura ma irin waɗannan karatuttuka. In giya ce sai sahabi isha giya, Allah da ice kar a sha giya bai ce ka a sha ba. To ka ba gaba da in ka ɗauki asbabun nuzul, dalilin sauka kowace aya, aya tana sauka one by one, sai Allah ba Allah ya ce ya so. Kaga ita dokar ta sauka tun a Maka.
Wani zabi ni ija ija ki ija ki dama ita ke kamar ruwa take a lokacin. Allah bai ce kar a sha, manzon Allah bai ce kar a sha ba. Wani can bayan annabi sallah ta wuce shi wanda ya ce Allahu akbar. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce a gaya ma ka gaya musu ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salat wa antum sukara. Allah ce ku masu imani kar ku kuma kusantar Allah kuna maye. Sai aka ce to da Allah duk wanda ya sha giya Allah ya ce kar zo gaban sai ɗaya. Kaga ba a hana shan ta ba, amma an ka sha kar ka zo sallah. Ana nan ana nan mun kuma sha, sai Allah ce a zo a ga annabi innamal kamru wal maisir wal azlamu rijsun min amali fajtanibu. Sai annabi ce to ina ne duk wanda ya sha giya za yi na bulala 80. Kwana ɗaya sai ga tsohon kashi duk ya sha giya. Annabi ce ku ƙyale ya ce mu huci. Sai da ihuci annabi ce a ba ya cikui da dabino, aka ba shi ci. Ina ce ka babban mutum ɗin nan ka girme ni sa ka ce wannan ce Allah rasulullahi Allah ya ayi kawai sai da Allah ya sa bai suka ɗauko bulala mun cika mun cika sai yanzu a'a mun zo da ku da ku ke mutu doka ba ta ka san shi annabi kai ne kake ɗaukar bawan Allah in ya saban Allah ka riƙa ganin ka dan wuta. Ba haka tsarin annabi ke ba. Kaga abin da manzo Allah ce, sai ce ku ɗauko ne da dabino. Aka ɗauko ne da dabino, sai aka ce ba sai aka ce a duba mu za ban da matashi tsohon tsohon irin zuwa wallahi aka bi tsohon tsohon. Annabi ce faɗa mabbar da ka kai juya bayan ka kaɗe na kaji ce ta Rasulullah. Aka zuba mai yin wai ce to shi ke har yanzu haka ita a rubuce a tsarin addini. Idan tsoho ɗan shekara 60 sha giya baka isa kai mu bulala 100 ba. To zaddabi nan can za a ɗauko a wurga maɗaya ko ya ƙara ko ba ta wuce. Shi ke nan wannan shi sa kullum ake cewa idan annabi ya ce kaza, to wannan abin da za a yi, kai baka isa ka zo da saɓanin wannan duniya ma ta ka ba. An gane? To ɗan uwa, a wannan shekara 3 13 nan annabi in musuluntar da duniya gaba ɗaya. Ya je Madina, a nan aka kafa addini. Don a Maka ne aka yi a Maka ba abin da aka yi. Maka an hana duk ibada a Maka. Na ga ma ba azumi ba taɓa yin sa ba, ya sauka amma ba mata wani 10, wani 15, wani 20 da matansa. Kuma ga shi ta sauka banki ma ɓaba da kun minan nisa'i ma kana wa thulatha wa ruba fa in kuntum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat. To ga shi ta sauka amma ba ba. Ka san dalili? Kowanne a cikin sallah ma ba ta tsaye yaya sallah biyar an kasa yin ɗaya da kayan waɗannan kafiran za su gida suke haurawa su tsallaka su ɗauka ta su shaƙe mutum su ƙona shi. Haka ne suke ba sun sa mu zama ci to a bari kawai sai da komai an samu afuwa a kansa. Shi sa wajibi ne mu masoya annabi Muhammad Dama ba a faɗa, ba faɗa kawai annabi annabi, manzon Allah manzon Allah, rasulullahi shi za a yi ta faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka ga a hasibu hu inda aitaka fa hawa fi dunya sayyidi a gaban Allah ma a ran alkiyama annabi Muhammad shi ne jagoran kowa. Allah alkiyama sai ke cewa me zan ci da ita? Ya habibi ta ka ce kowa in zo gani zan ba shi, ba zan za a yi ba. Shi sa annabi ce Allah ce ni zan ba kai ba ka bin kowa. Shi sa da Allah ba wa zuwa ka suna faɗa a jirgin annabi Adam ya ce ku zo gun wani ko ba a faɗa to ba za su iya aiki ba. Annabawa ba sa iya tinkara annabi. An gane ai. Shi sa to wajibi musulmi ya sa yanzu kuma da waɗanda suke abubuwan da bai kamata ba, matasa ga su da yawa kuma wani abu yana bin su. Duk yanzu an samu wayewa da waɗanda suke taɓa janibin annabi an waye su. Abin da ake nunawa su sun zama 'ya'yan shaiɗan. Wanda gobe ɗan shaiɗan sai ka ƙyale shi. Shaiɗan shekararsa 30,000 a duniya tun ba Adam yake bauta Allah, amma a sakan Allah uba uba da Iblis. Da Allah ce fasjudu li Adam fasajadu illa Wastakbara kana ne aka Qur'ani ce masa. Kowa
Ƙara lafiya.
Kowa ya faɗi gaban Adam ne ya sujjada. Wallahi mala'iku shekarar su 30,000 a gaban Adam ba su dago da kansu ba, amma shi a 30 na haka yi kawai yana gaji ba, shi bai biyayya ba, shi ne kawai ya tsaya ƙila. Sai da suka gama, Allah ce ku dago, suka dago. Sai ce kai mai isa ba kai sujjada gare shi ba? Yace Allah na fa shi ba. Wai Allah yake ga ba ya bi Adam ya halicce ka, ya halicce shi, ka ce ka tubin ka fi shi. Sai Allah ce da mai kan ce da wuta ka halitta shi kuma da tabo, amma da mai ɗari a cikin tabo. Sai Allah ya ce to ni kuma abu na Adam ya fita wannan taɓar ya fita duk ƙarfin wuta. Allah ce aka cusa wuta a taɓo mai taɓo ce mata kashe ta ice yi. Sai Allah ya ce to ka je na tsine ma albarka kuma na kore ka. Ya sa masa almunqadi wanda aka yanke fiffikensa na mala'iku koma abal jinin awwal. Aka yi nan farjin mace, nan farjin namiji, ba zai aura ba sai zai auri kansa da kansa. Akwai bala'in ya farji. Sannan Allah ya kira da suna ar-rajim, wanda aka jefe shi daga rahama Allah. Aka kiransa da kuma suna ash-shaytan, aka kiransa abalasa min rahmatillah, wanda irinsa ta iyanta ƙauna ba shi ba Allah, ba Allah ba shi, wanda ba kuma jagora ne a fadar la ilaha illallah. To kaga duk wannan bala'in ya isa ba shi nan. To kullum ba a so wani abu na janibin annabawa ka taɓa bare shugaban annabawa. Tun da mutane da dama mun gani gashi da yawa. Akwai wanda fa na fito na ce Annabi Muhammad an haife shi da abu 21, na lissafo su, sai ya zaɓi wasu a ciki. Sai ce ai annabi da na ce an haife shi da kulli, ɗan tunkiya ma da kulli ake haihuwarsa. Ni kamanta annabi, ai duk kun gani a media ba kun gani ba? Ai ne da kowa gan shi. Na ce an annabi ya an haife shi da shayi, sai ce ɗan arna ma ana yin haka da shayi. Kowa ya ji aka yi ta tsini da hasiri ne ba ba da hasiri ne. To me ya amfanin ka faɗa abin da babanka a ɗauke ta daga wajen babanka, matanka, ƴaƴanka, kai ma ka gudu? Bala'i ne ko ba bala'i ba ne? To haka ce wasu ke faru yana ba ne gudu, sai a je gina a tsare da ɗan sanda da makamai. Wallahi haka ake mun yi abu a gaban mu ake, sai an daɗe an daɗe abin ya kan, sannan kuma ka dawo a ce Annabi Muhammad da za ka faɗa a ji daɗi ka faranta rai, kuma shi ne ka zo ka tattara iyayen annabi kake gidan wuta ne, sai ce masu na wutar ma dan bala'i ni kuma na ce to ai akwai jarijan, na ce ba ka da usulubi kuma ka nuna ba ka da ilimi. Duk waɗannan da suke haɗawa, Allah Allah nake in cafi wani a cikinsu. Wallahi ka gaban da karatu ko in na ɗaga ya sama na gane, wallahi ban sai irin faɗuwar da zai ba. To ai ka ce yana wuta, je a ce ya ce mutum wuta. Na ga jarijan kafiri ne baya wuta, garma shi ne kafiri ne baya wuta, Kudari kafiri ne baya wuta. Fir'auna wanda tun daga Bakara Allah yake maganarsa, sai da ido wa Fir'auna zul au har nan da ido sunansa da Allah ya kama Qur'ani ko annaba ba a kama ba, ba don Allah yana tsoron Fir'auna ba. Mun gani kowane irin na Qur'ani sai Fir'auna ya fita. To shi kansa baya wuta, Hamanansa baya wuta, dan Bil'amun baya wuta, Karuna baya wuta, Musan Samiri baya wuta, Shaddad bin Adib baya wuta, Namrud bin Kan'ana baya wuta. Dawo zamanin Annabi Muhammad. Amma za a ibn Shan baya wuta, Utbatu dan Rabi'a baya wuta, Ubayyatu dan Rabi baya wuta, Walid ibn Mughira baya wuta, Asi dan Wa'il Shaddad ba ta wuta. An gane Abdullahi bin Qami'a baya wuta, Uqbatu ibn Abi Mu'ayth baya wuta, Akadabu ibn Huyay baya cikin wuta. Abu Lahab na gidansa Annabi ne da Allah ce tabbat yada Abi Lahab ma agana an maluhu sai salamaran wa imra'atuhu fi jidiha. To ko shi ba wuta. A gefe a dan sa wuta yake. An gane? To kai sai ka je ka tsalle, sai ka ce iyayen Annabi wai ka gani. Kaga wannan bala'i ne. Ai shi Allah ba a zalimi ba ne. Wannan kafiran da Allah bai sa su sai an je gaban sa, me yasa ka ce kai ne?
Allah zai tambaye su tambayin yankan shakku kenan. Me isa ka ce kai ne ni? Fir'auna ba za ce.